Dr. Ustaz, Dr. Ustaz.
Allahu Akbar, malamai da yawa sun ba da gudunmawa bisa addini. Sun yi rubuce-rubuce daban-daban.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala. Wa alaikum assalam. Sannu ku da zuwa.
Yawwa, sannu malam. Ana ta karatu.
Wallahi ana tafafata.
To dama malam, to za mu ringa zuwa ɗaukan darasi.
Ni a duniya babu abin da na fi tsoro irin mace. Ina tsoron mace sosai da sosai.
Ai ba za a yi haka ba malam. A taimaka dai mu a ɗauke mu.
Wato da na yi bincike na rubuta abubuwa aƙalla kusan 120, 130, wato wanda na yi bincike a ciki na gano cewa duk abin da ka ga yana bada matsala, mafi akasari sunan mace ce da shi. Misali, mu ɗauki wayar salula, mace ce. Idan muka ɗauki batir, namiji ne, amma ba zai iya amfani ba sai da wuta a jikin shi, wato wutan mace ce. Idan muka kalli SIM na waya, namiji ne, amma kuma ba zai yi amfani ba sai da lamba, wato wannan ma abin dubawa ne. Bayan wannan, idan muka kalli yadda sha'anin rayuwa yake, misali mota mace ce, amma kuma za ku ga taya ita ma mace ce. A cikin ta tip ne, idan muka duba cikin tip ɗin ba shi da amfani idan babu iska.
Gaskiya ne.
Za a ce babur ya ƙi tashi, sai a ce a duba fulogi. Idan aka kunce fulogin, ƙarshe sai a zo ana gwadawa, idan babu wuta ba zai tashi ba.
Gaskiya ne malam. Haka yake, amma dai
Wayannan sun sa gaskiya ina da fargaba akan mace matuƙa.
A dai taimaka malam, a taimaka. Shi yasa na ɗauko aminiyata. Mu zo saboda ita tana buƙatar karatu da ni ma ina buƙata, shi yasa na zo maka da aminiyata.
Allahu akbar, Allahu akbar. In aka yi magana da karatu sai tuna su ne da abin da suka ta faɗa mana a harami.
A yi haƙuri, a taimaka ko dan aminiyan nan nawa.
Dr. Ustaz, Dr. Ustaz, Dr.